Yi gani da shi. Don haka shi gani, Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddara, ya tsara wata halitta wadda ita ce za ta yi gani, ita ce ido. Allah ya saka ido a inda ya dace, kuma ya tsaga shi a inda ya dace, ya masa kwarmi ya saka. To akwai abubuwan da Ubangiji Subhanahu Wataala ya saka na halittu wanda su ne suke taimakawa ɗan adam yake gani. Na farko dai ya yi kwarmin ido guda biyu, akwai na dama, akwai na hagu. Sannan kuma ya saka idan a ciki, idan kuma ya yi shi na gaba da na baya. Daga gaba akwai abin da ake kiransa karniya, shine kamar wani gilas wanda shine ya rufe idan gabaki ɗaya, shine wanda ake iya gani, kuma fari. Daga cikin wannan farin da Ubangiji ya saka a tsakiyarsa kuma sai ya saka wani abu da ake kiransa kuzahiya, shi kuma shine mai launi launi, mai launi launi. Wani idan sai zama baki kirin, wani ya zama kamar mako mako, wani ya zama zuma zuma da makamantansu dai. Sannan wannan kuzahiya din, Ubangiji Subhanahu Wata'ala sai ya saka wata ƙwayar halitta mai kama da ɗan kan biro kankanuwa, wadda Laraba suke kiranta bu'u-bu'u. Ya saka ita ce mai karɓar haske. Sannan a bayanta kuma sai ya saka wata halitta da ake kiranta adasa, wato gujiyar ido. Ita wannan adasa, Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya saka mata wani ruwa wanda ake kiransa ruwan gilas, wato asailu zujaji. Shi wannan ruwan gilas ɗin shi kuma daga shi ne idan wancan haske ya fito ya tafi, shi kuma wannan shine zai kaiwa wata wato koma ta ido wadda ake kinta ashabakatul ainiya. Ita kuma wannan ashabakatul ainiya ita ce take da dangantaka ta kai tsaye da jijiyoyin da suka haɗu da ƙwaƙwalwa, wadda suke kai mata saƙo a kowane lokaci. To haka Ubangiji Subhanahu Ta'ala ya tsara wa ido. Akwai karniya, shine na farko da aka kare, za gan shi fari takwala takwala. Sannan akwai kuzahiya, shine wannan bakin kewaye. Sannan akwai bu'ubu'u, shine na can tsakiya. A bayansa kuma akwai adasa, wadda sannan a cikinta akwai wannan ruwan na gilas, haske yake karɓa, sannan ta kai wa ita wannan koma ta ido, ita kuma ta karɓa, ta tattara, ta wanke shi, ta kuma miƙa wa ita. In ta tattara sai ta miƙa jijiyoyin da suke da dangantaka da ƙwaƙwalwa, sai a kai wa ƙwaƙwalwa, sai ta gani, sai ta wanke shi, kamar ita ce laboratory na wanki. Idan abu dogo ne, wannan ce za ta tura ta awansa na dogon zuciya ta karɓi, ta ƙwaƙwalwa ta karɓa, ta wanke, sannan ta da shi kuma ka gan shi dogon. Idan gajere ne haka, idan kakkaura ne, idan siriri ne, idan fari ne, idan baki ne, idan ja ne, idan mai kyan sura ne mai ba da sha'awa, haka za ta fito da shi. Idan mai wato ban tsoro ne, haka za ta fito da shi. Idan abin da mutum zai marmari ne, haka za ta nuna masa. Idan abin da zai kyama ne, har ma ka je na neman yi hararwa, haka sai ta wanke, ta nuna, ta kai ƙwaƙwalwa, ta wanke, ta dawo, sannan dan adam ya fahimci wannan. To wannan haka Ubangiji Subhanahu Wata'ala yi. To da wata hikima tasa kuma, maɗaukakin sarki sai yawa idan murfi, ya yi masa fatar ido wadda ake kiranta Larabci jafnu. Sannan wannan fatar idan tana iya budewa ta rufe a kowane irin lokaci, akwai ta sama da ta ƙasa. To sannan ita ta saman kuma sai zo ya sa mata wa'yansu gasussukan da ake su a hadab. Wayannan gasussuka su suke kare shiga ƙura da wa'yansu abubuwa wanda suke marasa daɗi za su iya kawo cikas ga ido. Sannan kuma ya zo sama ya saka gira, wanda duk wani abu da ya taho na gumi, na wani abu daga goshi zai tafi, sai ta kare masa, sannan kuma ta zama ado ga ɗan adam. To haka Ubangiji Subhanahu Wataala ya tsara wa ɗan adam wayannan halitta ta zama ado a gurinsa, sannan kuma ta zama ala wadda da ita ne zai dinga tara ilimai iri-iri na waje. Dan abin da ya zo da ita zai fahimta, da wannan zai gane, ya san komai. In fita daga gida ya san ina zai yi, gabar zai yi, yamma zai, kuda zai, arewa zai, ya san ya je wata kwana inda zai karya dama ko zai karya hagu, ya san inda da ya tsaya. Ita ce mutum yake samun waɗannan da ita waɗannan halitta. To wannan halitta saboda muhimmancin ta, Ubangiji ya mata waɗannan kare-kare. Sannan kuma a kwarmin ido na sama akwai gudda, wato su ƙwayoyin halitta na gumi na hawaye Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya saka, da kuma damsa kai ya komo, ya kai ya komo. Da ba wannan danshin sai ya kafe, sai idan ya tsaya. To akwai ƙwayoyin halitta da Allah yi masu yawan gaske, su ne suke samar da wannan ruwa da ido yake jujjuyawa koyaushe, bai kafe kafe Ya tsaya guri ɗaya ba. Sannan kuma ita ce take samar da hawaye. Sannan kuma ruwan da yake cikin ido, Ubangiji subhanahu wataala sai ya sa masa gishiri, saboda shi ido wani abu ne wanda yake mai kama da wato wata irin halitta ce wadda take taraf-taraf. Idan aka sa mata wannan shine za ta zauna lafiya. Inda zai zama ruwan ba gishiri gishiri ba ne, sai iya zaizayewa ya zagonye ya lalace. Saboda haka Ubangiji ya sa masa ruwa na gishiri domin ya zauna lafiya. Sannan kuma da wannan ruwan ne ke iya juyawa. Sannan ya saka wannan ƙwayoyi na hawaye, wanda shi wannan hawaye in wani abu ya faru da shi, dan adam yakan yi kuka. Idan ya yi kuka, wannan hawayen yakan iya wanke abubuwa da suke cikin ido na datti da kura da makamantansu da kuma ƙwayoyin cuta. Sannan kuma yakan sanyaya zuciya, domin duk abin da ya damu mutum in ya masa nauyi da yawa, to idan ya zubar da hawaye, to wannan abin yakan zama ya yi sauƙi a gurinsa. Wani sirri ne da Ubangiji ya haɗa tsakanin hawaye da kuma baƙin ciki da yake cikin zuciya. Sannan kuma bugu da ƙari, wannan hawayen da yake zuba kuma yana da dangantaka da zuciya ta ma'ana. Ma'ana shine yana wanke dauɗa ta cikin zuciya da miyagun halaye da miyagun ɗabi'u da suke cikin zuciya, hawaye yakan wanke su. Idan mutum ya zub da hawaye saboda tsoron Allah, to goge zuciyarsa yake kamar yadda ake sa brasol ko wani abu a wanke gilas itas, haka wannan hawayen yake wa zuciya. Ita kuma wani sirri ne na Ubangiji subhanahu ta'ala. Dan haka ne ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato la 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 tamussu narun ainan bakat min khashiyatillahi, wuta ba za ta taba kona idan da ya kuka saboda Allah ba, saboda tsoron Ubangiji ba. Saboda haka wannan yana daga cikin sirri da abubuwan da suke cikin ido wanda Allah madaukakin sarki ya saka wa dan adam. To shi wannan gani da Ubangiji ya saka wa mutum, yana iya ganin abubuwa masu ban sha'awa da wanda ba su da ban sha'awa, masu jan hankali da masu tada hankali, da kyawawa da munana duka. To a tsari na Ubangiji subhanahu wata'ala, kamar yadda muka karanta ko muka yi tattauna akan ƙwaƙwalwa, to shi wannan gani na mutum ba makawa sai ya bambanta da na dabba, domin ita ba ta da ƙwaƙwalwa irin na ɗan adam. Saboda duk abin da ya gani dole sai ya fassara shi kuma sai ya izina da shi. Idan abin da ya gani din akwai buƙatar ya koyi da irinsa, to wajibi ne ya koyi da irinsa. Idan akwai buƙatar ya guje wa wannan abin, to ya kamata ya guje wannan abin. Idan abin da zai koya ne, to da wannan ganin zai koya. Duk wani aiki da ake na sana'a ta hannu kowace iri ce, ido ne ike gani, yana auna, yana ganin yadda ake kuma har ya riƙe shi ma kuma ya zo ya dora. To wannan shine bambanci tsakanin gani na mutum da kuma gani na sauran dabbobi. Domin yau ina tsammanin ko da za a ce a ƙayyade shekaru, a ce daga shekara miliyan zuwa yau, saniya tana nan a mazaunin saniya ta, ba ci gaban da ta samu. Doki yana nan a mazaunin dokinsa, ba abin da ya samu. Duk wata dabba da tsuntsaye haka suke. Amma shekara 100 kai shekara 20 zuwa yanzu, dan adam ya samu ci gaba. Saboda mai? Saboda ganinsa ba irin nau'in can ba ne. Duk abin da ya gani yakan yi la'akari da shi, ya yi izina, kuma ya fitar da wani natija da wani sakamako da shi. To wannan yana daga cikin ni'ima wadda ya wajaba dan adam ya lura da ita, ya ƙara imani tsakaninsa da Ubangiji subhanahu wata'ala. To sai ni'ima ta biyu wacce take mai muhimmancin gaske, wadda kusan muhimmancin ta har ya haura na gani, ita ce ni'ima ta ji. Domin shi gani da yawa akan samu mutum ya makance ma yana ƙaramin yaro, amma yakan zama mai karatu zurfan gaske, wanda karatun sai kan ba duniya mamaki. A cikin irin makafin da suka yi karatu wanda har Allah ya naɗe ƙasa ana tuna su da kuma irin zurfin karatunsa, akwai wani makaho da ake kiransa Abul Ala Ilma'arri. Makaho ne amma ya yi karatu da yawa. Akwai irin su Bashar ibn Burd, wani babban mawaki da aka yi a zamanin Bani Abbas, wanda shi da kansa yana yi wa kansa kirari, yana cewa amitu janinan wa zaka'u min al'ama fajitu ajiba zani lil ilmi mau'ilan. Yana cewa na makance ina ƙaramin yaro, tun ina tsumma goyo, ina mitsitsi na makance, amma kuma ga kaifin basira daga makaho, na zama mai ban mamaki. Wato ba ni da ido amma ilimi na zama gagarumi lafce ce wanda yake ba kowa mamaki. Saboda shi gani idan an samu matsala ta shi baya hana mutum ya ilimi ba, kuma ya taba hankalin dan adam. To amma shi ji idan aka rasa shi, to ilimi yakan yi wa mutum gaira, sannan kuma cikakken hankali ma dan adam yakan rasa shi.
Don haka wannan ala ta biyu ita ce ta ji din, wadda ita ma Ubangiji subhanahu ta'ala ya kirkiri jin, ya kuma kirkira wa mutum abin da ake jin, ya kuma sa masa jin. Wanda ita ala ba ita ce jin ba, sirrin jin yana gurin Ubangiji subhanahu ta'ala. Haka gani ma, don haka wanda ga idan nan guru-guru ana gani yana jujjuya amma baya gani, saboda Allah ya janye ganin, amma ba abin da ya taba idan. To haka shi ma ji yake. To ji ɗin nan Ubangiji subhanahu ta'ala ya sa masa wata ala, wato na'ura wadda ita ce za ta taimaka wa ɗan adam ya yi jin. Ita ma wannan na'ura Ubangiji subhanahu wa ta'ala wato ya saka ta, ita ce kunne. Shi ma kunne Allah ya kaddara guda biyu ne, akwai na dama akwai na hagu, kuma ya liƙa su a daidai inda suka dace. To shi wannan kunne Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi shi ne hawa uku. Akwai kunne na fili, akwai kunne na tsakiya, akwai kunne na can ciki. Kunne na fili shi kuma Ubangiji ya sanya na farko shine fatar kunnen. To duk wanda ya tsaya ya kalli fatar kunne, wato ba abin da zai sai sujada. Zai ga irin tankwara da aka yi mata, da irin yadda aka fitar da ita tsaye, da wani irin guru da aka yi mata, da wani irin kwari da aka kewaya, da kuma wani kwari da aka sake sakwa, da wani yanka da aka yi masa daga ƙasa, da wani ɗan ƙululu da aka yi masa, da kuma wata kafa da aka tafi da ita. Wannan shine kunne na fili kenan. Wannan duk tsarin da Allah ya saboda inda iska za ta taho sauti izo ta tattara shi ta karɓe shi, aka yi wata ƙofa sirr, sannan ya tafi kuma ƙofar aka zo aka saka mata wa'yansu gasussuka ƙanana wanda suke hana iskar gari shiga. Shi sa mutum yana yawon sa ba zai dinga jin wata iska su tana shiga ba, saboda wannan gashin ya tare. Sannan bayan gashin akwai wani ruwa to Ubangiji ya saka mai dan wato danko danko, wannan ruwan shi kuma Allah ya shi mai tsananin ɗaci sabanin na ido. Shi kuma saboda wannan shi yake tare iska wacce take ta gari da take kadawa kar ta shigar wa mutum kuna ta wahalar da shi. Sai dai kawai idan sauti ya zo wanda ake ji zai iya wucewa ta ciki. Sannan wannan ɗaci da ruwan yake da shi shine maganin ƙwarirrika da halittu da za su iya shiga kunne. Idan wani abu ya faɗa cikin kunnen mutum zaga yana gurin-gurin, saboda ɗacin wannan abin kashe shi zai, in ba a bar shi ba, ba wannan abin ya iya tafiya kunne ya tafi haita ƙwaƙwalwa ya nakasta ɗan adam. Saboda haka Ubangiji sai sa kariya a gurin, ko wani abu ya shiga to ba zai iya wucewa can ba. In dai mai rai ne za a gina ta gurin-gurin ya gigice saboda ɗacin da wannan Allah ya saka a gurin maganin sa ne, ko menene nan da nan ya mutu, sai dai gawarsa ta fito kurin. To wannan shine kunne na waje. Sannan kuma akwai dodo wanda larabcin kasa ɗiblu, dodon kunne. To duk suna haɗa nan. To sannan sai kuma kunne na tsakiya. Shi kunne na tsakiya shi kuma ya faro da dangantaka da shi dodon kunne. Akwai waɗansu halittu da suke jikin dodon kunne suka tafi ciki. To sannan akwai waɗansu ƙasusuwa guda uku da Allah ya su kamar ƙawanya, ana kiransu hilaliya. Na ɗaya akwai muɗirika, ƙashi ne mai wani ƙawanya haka kuri. Sannan kuma an yi su kamar warwaro, sai kuma aka zo aka sake rataye ɗaya a kusa da ita, ana kiranta sindanu. Sannan kuma aka zo aka sake rata ɗaya a kusa da ita, ana kiranta rikabu. Wayannan halittu guda uku Ubangiji subhanahu wataala su ya saka a kunne na tsakiya, an yi su kamar warwaro, ɗaya ya shiga ɗaya, ɗaya ya shiga ɗaya, shiga ɗaya. Su kuma su suke zuƙo iskar da take tahowa ta sauti daga kunne na waje, su kuma sai su tattara shi sai su haɗa, sannan kuma sai su turawa shi kuma kunne na can ciki. Shi kuma kunne na can ciki Ubangiji subhanahu wataala ya tsara masa na'ura guda biyu. Ɗaya na'urar ita ce take karɓo sauti daga wannan ƙasusuwa guda uku, bayan sun tace sun daidaita ta karɓo sautin. Idan ta karɓo sautin, to ita ce za ta gane wannan sautin. Sautin nan na mace ne, sautin nan na namiji ne, sai ta gane shi a gurin ta bambance. Sannan kuma sai ta gano maka mai wannan sautin wanda ka sani. In ka san mutum 100 a duniya, idan ɗaya izo yi magana, ita za ta tace, ta riga ta riƙe shi, sai ta gaya maka wannan muryar ta wane ce. Ita kuma za ta yarda cewa wannan abin mai kyau ne, sai in ta ce mai kyau ne ta yanke hukunci, kuma sai ta sake hukunci na gaba ko a neme shi ma, ta kuma tsara yadda za a samu din. Idan wani abun ba shi da kyau, ita za ta gani nan da nan, in ya gani sai kai mata. Wani abin in aka ta kai wa zuciya yanzu nan sai ga yau na bakin mutum ya tsinke yana ta Wato yana haɗiyar yau saboda sha'awar wannan abin da marmari. Wani abun kuma in ta kai wa zuciya za ta yanke hukunci nan take, za ga mutum ya fara hararwa saboda rashin daɗin abin da ya gani. Wannan su ido shi ke kai wa zuciya sako wanda za ta yanke hukunci na yi ko kwabari, ko yana da kyau ko ba shi da kyau, ko na so ko na ki. Haka shi ma ji zai kai mata abu, in ya kai mata yanzu sai ta yanke hukunci, sai ga mutum yana dariya, sai kwanta har ƙasa, sai dinga hawaye. In ya kai mata wani abun sai ta yanke hukunci, sai ga mutum ya faɗi yana ta kuka. In ya kai mata wani abun sai kai abin da baya mutum baya so, sai ta yanke hukunci sai ya so shi. In ya kai mata wani saƙon abin da ake so, sai ta yanke ba ta san sa. Yanzu nan abin da mutum yake ya fidda ƙauna daga gare shi, sai ga ya zo ya ɗora. To zan haka ake samun, wato shine tasirin da kunne yake da shi da kuma gani. Shi yasa a wani hadisi na kudisi, wannan na sai ga mana da Ubangiji subhanahu wataala yake cewa bawa na bai kusance ni da abin da na fi so ba sama da abin da na farlanta masa. Bawa na ba zai gushe bai na kusanta ta da yin nafulfuli har sai na so shi. Sai ce idza ahabbtuhu kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi wa basarahu allazi yabsuru bihi wa yadahu allati yabtishu biha wa rijluhu allati yamshi biha wala in sa'alani la'udiyannahu wala in ista'aza bi la'u'izannahu. Anan Ubangiji subhanahu ya zabo yan sana'urori guda huɗu, ya ce in ya so mutum sai ya zama jinsa, sai ya zama ganinsa, sai ya zama hannunsa, sai ya zama kafarsa. Wato hikima ce, bai zama harshensa ba, saboda waɗannan guda huɗu ɗin su ne manyan ma'aikatan zuciya. Shi ji shi ne zai kai mata jin kuma ta yanke hukuncin na so ko ƙi. Haka gani shi zai kai mata ganin, ta yanke hukuncin ƙi ko so. Sannan in ta yanke sai kuma ta sa hannu ya aikata, sai kuma ta sa kafa ta aikata. To idan Ubangiji ya lamunce maka ganin, duk abin da za a ganin ya zama akwai la'akari, akwai lura, akwai Allah a ciki, to ba makawa sai dai kai mata abin da za ta so ta kuma yanke alheri, ko ba zai taba shari ba, kafa ba za ta taba taka ta je gurin shari ba. Wannan shine sirri da Ubangiji subhanahu wataala ya saka wayannan abubuwan wato ga dan adam. Saboda haka muke fatan Allah madaukakin sarki ya hore mana kiyaye wayannan gaɓoɓi da Allah ya ba mu na amana, ya sami amfani da su a inda Allah subhanahu wataala yake so, kuma sami yardar Allah da wayannan. Allah ya kare mu daga saba masa da ya masa butulci akan irin wayannan ni'imomi da imani. Gashi Allah ya kuma da shugaban annabawa cikamakinsa na ƙarshe alaihi salatu wassalam ya zo da alkur'ani wanda baya canjawa, ya zo mana da tsari na rayuwa wanda za mu arzuta a duniya, mu arzuta a lahira, ya koya mana dabara ta zaman duniya, nuna mana masoyan mu, ya nuna mana mukiyan mu, ya nuna mana abin da za mu zama mutanen kirki da abin da in mun yi za mu zama mutanen kawai, da kuma hanyar da za mu kauce wa'annan din. To Ubangiji subhanahu wata'ala ya tsara mana wa'annan. Saboda haka babu abin da ya kamata ga ɗan adam wanda ya samu kansa a cikin wannan irin gata sai wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya. Godiya ta farko shine ya yi ka mutum, bai yi ka dabba ba. Sannan godiya ta biyu, bayan ya yi ka mutum ya kuma yi maka lafiya, ya tsara maka ita wadda akwai ƙwayoyi a jikinka na yaƙi da cututtuka. In cuta ta shiga jikinka akwai mayaka na farko za su yi yaƙi da ita, miliyoyi su mutu gurin yaƙin, kai baka sani ba. Sannan idan wayannan suka gaza, akwai wayansu sojojin da ya tsara masu ƙarfi fiye da wayannan za su fito ai ɗauki ba da su in suka kasa. Sannan akwai waɗansu sojojin masu artilleries da sauran za su fito a buga da su, sai sun kasa sun zube sun kwanta dama, sannan likita zai iya shiga, kai kanka zaka san baka da lafiya. To kana da lafiya wadda ita ce kake yin komai. Wanda akwai lokacin da Alhajjaji ibn Yusuf Sakafi, wani babban ma'aikacin Bani Umayya a zamanin farko, in zai ci abinci shi baya cin abinci shi kadai, sai ya sa a nemo masa wani talaka ya taho za shi maka, ana zafin rana a dawa, sai a nemo masa zai ci abinci da rana, sai a kawo masa wani balaraban kawai, shi ya ɗauka ma ko karar kwana ce, sai kiransa suka keɓe a shi ma a kawo abinci, sai ce na gayyatar ka cin abincin rana. Sai ce masa wanda ya fi ka ya riga gayyata ta. Sai ce masa waye? Sai ce Allah, domin azumi nake. Sai ce masa a wannan tsananin zafin rana kake azumi? Sai ce ina yi ne saboda ya mun maganin ranar ta fi ta zafi, ita ce alkiyama. Sai ce masa da za ka yi haƙuri ka ci abincin yau, gobe kuma ka yi azumin, da ina baka shawara. Sai ce to kai kuma na roƙonka abu ɗaya, za ka lamunce min zuwa gobe ba zan mutu ba?
Sai ce masa ba ni da wannan ikon. Sai ce to ka banni ne amfani da damar da nake da ita a yanzu, kar ka ɗora ni akan da ba ni da tabbas. Sai ya ƙyale shi. Da aka jima sai ya ce masa kaga ko abincin nan da daɗi? Sai ya ce masa ai daɗin abincin ba tsada ce fananka ba ne, ba kuma gwaninta kukunka ba ne, lafiyar da Allah ya saka maka ce. Duk wanda ya ci abinci ji daɗi ba tsada ce fanansa bace, ba iya gwanintar mai abinci bace, lafiyar da Allah ya bashi ce. Saboda ka sai ya gode wa Allah, ya kuma tsarkake hanyar neman abincinsa. Kar yadda Allah ya bashi lafiya ije ya nemi abinci ta hanyar da Allah baya so, ya kuma ci ya yi wa Allah butulci a wannan. Sannan lafiyar da Allah ya ba mutum ta jiki, ya ji ba inda yake mai ciwo, ba inda darasa ibodarsa lafiyayyar fata, bai kamata ba ya mace a ce ta dosa karuwanci ya zama shine sana'arta. In ya so sai kuturta ta rufe ta gaba ɗaya, duk wanda ya ganta sai ya tsartar da yau bai mata haka ba. To bai kamata ta yi wa wanda yi mata wannan ni'imar fito na fito ba ta yi masa butulci. Ɗa namiji bai kamata yi zina ba, wanda Allah ya bashi ƙarfi ya bashi mazakuta domin a haifi ɗa na halak, ɗan adam ya ci gaba, wane gaji wani. To bai kamata ya amfani da wannan damar wajen sabawa Allah subhanahu wataala ba. Yanda Allah ya sa mutum harshe, bai kamata ya zama yana zagin mutane da harshen nan ba, bai kamata yana ɓata mutane da harshen nan ba, bai kamata ya dinga haɗa husuma da wannan harshe nasu, bai kamata ya dinga ƙarya da wannan harshe nasa ba. Haka kuma ji, bai kamata ɗan adam ya saurari batsa ko miyagun maganganu marasa kyau da shi ba, ya kamata ya saurari abin da Allah yake so. Haka hannunsa ya kamata ya sana'a da shi, ya abubuwan da Allah yake so, ya kauce wa taɓa abin da Allah baya so, ya kauce wa ɗaukan abin da Allah baya so, ya kauce wa dukan abin da Allah baya so. Haka kafa, kar ya taka ya je sata, kar ya taka ya tafi gidan giya, kar ya taka ya tafi gidan mata, kar ya taka ya tafi fashi, kar ya taka ya tafi wa'in sa, domin ni'ima ce Allah ya masa. Shekara 100 mutum zai, amma ba zai taɓa canja kafa ba, amma ba zai san adadin takalmin da ya canja ba. Ya kamata a duba irin wannan, mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan baya ga wannan ni'ima ta lafiya kuma, wanda ya samu kansa musulmi sai wa Allah godiya, ƙarin wata godiyar, saboda ba a musulunta da dabara, ba a musulunta saboda iya bayanin wani, ba a musulunta saboda ganin hujja, ba a musulunta saboda mu'jiza. Domin annaba alaihi wasallam sun zauna da mutane, an ga mu'jiza wacce ta sha hankali, amma ba a musulunta ba. Sai Allah ya zaɓe ka to yake jefa wannan hasken ya buɗe kirjinka sannan ka shiga addinin musulunci. To wanda ya samu kansa a musulunci sai ya kare wa Allah wata godiyar hawa na uku. Sannan kuma baya ga wannan, dan adam kuma Allah yakan masa wa'yansu baiwa waki. In Allah ya hore maka aure, ya halitta maka mace, ya kuma jefa ƙaunarka a cikin zuciyarta ta yadda za ta aure ka, ke kuma Allah jefa ƙaunarki a cikin zuciyar miji da zai aure ki, ya kuma jefa ƙauna a cikin magabatan mijin da magabatan mata suka yadda a yi auren. To wannan ya kamata a gode wa Allah da iya wannan, ai zaman aure irin yadda Allah yake so, babu cuta ba almundahana. Kuma in aka zo aure, Allah yakan ce jari ne da kamfani mutum biyu suka zuba, Allah shine na uku zai zuba nasa. To abinda ake so su su zuba shine ƙauna, kwanciyar hankali da kuma jin tausayin juna, ya zama kowannen su yana da wannan a zuciyarsa. To shi kuma Allah zai zuba nasa, shine zai ba su wadatar rayuwa. Shi yasa ke ce in yakunu fuqara ayyughnihimullahu min fadli. Amma sai ce zai zama na uku mutukar ɗaya bai ha'inci ɗaya ba. Amma da ɗaya almundahana, ɗayan bai san an yi ba, ko mace ta ha'inci miji ta hanyar mutuncinta, ta saurari wani ɗa namiji, ko ce wani abu bai sani ba, ko ta ɗauki dukiyarsa bai sani, ko shi ije wani abin da ya tauye mata haƙƙi ba ta sani ba, to Allah ba zai zuba nasa jarin ba, zai bar su. Ƙarshe mafi yawan talaucin da yake da mutane yau kusan sirrinsa a wajen cin amana auratayya ce, domin Allah ba zai zuba nasa jarin na saka wadata cikin mutane ba. So da sai mutum yi wa Allah godiya da ya bashi wannan. Sannan kuma idan har Allah ya bashi zuri'a, shi ma wata godiya ce da ya kamata yi wa Allah, domin wani ya bashi ba karara bai haihu ba. Kuma wanda bai haihu ba shi ma sai wa Allah godiya, domin Ubangiji baya zobiya a aikinsa. In bai baka ba a nan, to a lahira kuma ba zai baka ka zauna cikin tashin hankali ba da matsuwa, saboda a nan duniya ka zauna cikin damuwa. Haka kuma idan Allah ya hore wa mutum sana'a, ya kamata ya gaskiya a cikin sana'arsa, kuma ya girmama duk wanda ya zo kan sana'ar nan tasa, ya amana a cikin ta, kuma ya cika alkawari, domin yanda yake iya tafi da amanan nan Allah ne ya bashi basira yake iya riƙewa. Yana cewa idan ya riƙe wannan abin ya janye ƙwarewar taka, direba ne Mota kake tukawa, babur kake tukawa, tela kake yi, bakanike kake, kira kake, duk wannan gwaninta ta sana'ar shi ya baka ita ya ajiye maka. In ya so ya janye ta a ranar sai ka zama balidin da ba za ka iya wannan ba. To kar ka saba masa, kar ka cuci bayansa da wannan sana'a taka. Haka idan Allah ya ba mutum dukiya, bai ba shi tasa ta shi kaɗai ba, kuma aka tambaye shi ya faɗi yanda aka yi ya tara dukiyarsa, ba zai iya ba, sai dai ga kawai ya zama mai dukiyar ta hanyar da Ubangiji ya so yake arzuta shi. Ya kamata shi ma ya fitar da haƙƙin Allah a dukiyar nan, ya fitar da haƙƙinsa na kansa, ya ba wa kansa abin da buƙata kansa yake da buƙata, kai zalunci kansa a cikin dukiyar, ya ba wa iyalinsa haƙƙinsu, ya ba 'yan uwansa na jini haƙƙinsu, ya ba wa sauran musulmi haƙƙinsu, wanda da yake da haƙƙi ya ba shi, ya fitar da haƙƙoƙin Ubangiji subhanahu wataala. Hanyoyin neman ya zama na ya bi su tsarkakakku, kuma kare da ya gurɓata rayuwar al'umma da wannan hanya tasa. Haka kuma wanda duk Allah ya bashi wata ɗaukaka da wani muƙami, shugaban ƙasa ne shi, gwamna ne shi, minista ne shi, kwamishina ne shi, shugaban ƙaramar hukuma ne shi, kansila ne shi, darakta ne shi, duk wani mukami da Allah ya ba mutum, ko mun kankantarsa, nauyi ne. Ubangiji subhanahu wata'ala wato baiwa i masa. Idan ka samu mukami irin sai ka tara al'ummar da kake shugabanta, ba dole ba ne a ce kafi kowa a cikin su hankali, ba dole ne a ce kafi kowa wayo ba, ba dole ne a ce kafi kowa ilimi ba, ba dole ne a ce kafi kowa hangen nesa ba, dole ne a ce kafi kowa lafiya da ƙarfi ba. Shine yake ara maka wani iko nasa, ya maka ni'ima da shi wanda zaka faɗa a ji, ka ce a yi, a yi, ka hana kuma ta hannu, ya baka wannan damar. Saboda haka babu abin da yake gaba da wanda duk Allah ya hore wa wannan illa ijajirce iba Allah a cikin wannan, ya riƙe amana akan wannan. Bayan Allah da suke ƙarƙashin sa, ya tabbatar ya kare rawukansu, ya tabbatar ya kare mutuncinsu, ya tabbatar ya kare dukiyoyinsu, ya tabbatar ya kare musu dukkan wani abu mai ma'ana. Kuma a lokacin da Allah ya hore wa irin wannan, ba a buƙatar yawan sallah a gurinsa ko yawan karatu, tsaye da adalcin nan da tsare dukiyar jama'a da dukkan haƙoƙinsu shi ake nema. Shi yasa in yi na minti 5, Ubangiji subhanahu wata'ala yakan ba shi ladan sama da ibada da za a shekara 60 ana yi, domin a samu a tsaya akan wa'annan abubuwa. To saboda haka ba abin da ya kamace mu mu al'ummar musulmi illa mu yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya akan wannan abu da imana. Abu na farko da za mu yi na hanyar godiya shine mu bauta masa bautar da babu wani sofa ne a ciki. Duk abin da za mu yi na ibada musamman zatin Allah muka nufa. Saboda ita kuma ibada ba ta yiwuwa sai an haɗa abu uku. Na ɗaya dai imani, mu zama mun yadda akwai Allah kuma mun yadda shi cancanci bauta. Na biyu kuma sai an yi ikhlasi, an yi ibadan nan saboda Allah ba don wata manufa ba. Na uku kuma sai an yi mutaba'a, mutum ya yi yanda Allah yake so a yi, tunda ya aiko annaba alaihi salam sun tsara mana yanda Allah yake so. To godiyarmu ga Allah shine mu bauta masa da imani da ikhlasi da kuma sani, ba bauta cikin jahilci ba. Sannan daga cikin godiya da za mu yi wa Allah subhanahu wata'ala, ya zauna babu abin da muke so fiye da Allah, ko ba za mu so wani ba sai saboda Allah subhanahu wata'ala. Dan uwa ne, aboki ne, wane ne, zama da duk abin da za mu dora na yan uwantaka to mu dora shi akan soyayyar Allah subhanahu wata'ala. Ko yadda da abu ba face sai Allah ya yarda da wannan abun, ba za mu yi fushi da wani abu ba face sai Allah subhanahu wata'ala yana fushi da wannan abun. Sannan duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya shata ya ce da mu wannan abun ba na son sa ko bashi, ƙarya sai mu batta, sata sai mu batta, fashi sai mu bashi, zina sai mu batta, luwaɗi sai mu batta bashi, ƙarya sai mu batta, cin amana sai mu batta, karya alƙawari sai mu bashi, saboda duk abin ya saba wa Allah. To ko wani mahaluki ne ya ɗauki wata 'yar gata da kake buƙata ya aura maka, ya gina maka wani gida mulmulalle, ya kawo miliyan kamar 100 ya baka, ya ce gashi ka je ka sha duniyar ka. Wannan in ya ce baya son abu, ba buƙatar ka je kai hasiya kai ka gaban 'yan sanda. Dan adam Allah ce masa baya son abu, har ya je yayi Allah ya kama shi saka shi a wuta. Dan adam ya ji kunya idan har ya kai ga sai an masa haka. To godiya mu ga Allah shine duk abin da ya ce mu bari sai mu bari, duk abin da ya ce mu yi mu tsaya gwargwadon ikon mu, kuma ya ce bai kallafa wa rai ba sai abin da za ta iya, saboda wata falalarsa. Kuma abin da muka yin saboda shi kuma mu zai sake karawa. In ka gode masa ƙara maka zai, shi baya buƙatar komai. Duk abin nan da Allah ya mana a ƙarshe na so in sani, bai mu sani cewa bai mana Dan yana jin tsoron za mu iya cutarsa ba, ko bai mana dan yana da buƙatar a gaba za mu iya amfaninsa ba. Saboda ka tsananin baiwa ce kawai da falala imana. Saboda ka Allah maɗaukakin sarki, mun gode maka akan wannan abin da yake, muna fatan ka cusa mana, ka kimsa mana yadda za mu bi ka ko mu gode maka mai aiki nagari wanda za ka yarda da shi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ma assalam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, wa ba'd. Abinda ya kamata mu dan yi la'akari da shi bayan waɗannan abubuwa da muka tattauna shine, na farko, duk wani mutum ya kamata ya la'akari da mataki na farko na samar da shi, cewa Allah maɗaukakin sarki ya yi wa ɗan adam ni'ima ta samar da shi bayan ba shi da, kuma hanyar samar da shi ɗin ma akwai tankaɗe da reraya, tankaɗe da reraya kan tankaɗe da reraya. Mataki na farko shine akwai ƙwayar halitta wacce za ta iya zama mutum iri na, irin ka, irin ki. Akwai kamar kusan miliyan 1000 a lokacin. Ubangiji duk ya kashe sauran ba tare da sun musa laifi ba, sannan ya zaɓi guda ɗaya wadda ta zama ni, ta zama kai, ta zama ke, ba tare da kowanne mai ya masa wani abu da ya ji daɗi ya zaɓe ta ba, ko ba tare da iyayenmu ko kakanninmu sun masa wani abu da ya ji daɗi ba. Tsantsar falala da ni'ima da ihsani kawai ita ce ta sa yi wannan. Sannan wayanda ya zaɓa ɗin a cikin wannan, in sun wuce sun shiga gurin da ake kiransa ƙararun makin, guri amintacce, to a lokacin mala'ika zai ɗauki wannan ƙwaya ya tafi da ita, ya je ya sujada a al'arshi, ya ce da Ubangiji subhanahu ta'ala: "Akhliq ya ahsanal khaliqin." Sannan ya tambayi Ubangiji subhanahu ta'ala halittarsa za a yi ko bari? Sai Ubangiji ya yanke. Idan bari za a yi, sai ce bari, sai a dada shi ma ya fama mace ta ga jini ya fita ma ta ɗauka al'ada ce, an sake wani tankaɗan a nan gurin. To idan ana so za a halicce shi, sai kuma a ce halittar za a yi, sai ya tambaya wato guda ɗaya namiji ko mace? In aka yanke ce wato tagwaye ne ko guda ɗaya, duk Ubangiji ya yanke, sannan ya rubuta duk abin da za a yi, a zo a suranta ɗan adam. To wani bayan an gama tsara shin da komai, in aka zo haihuwa sai ya mutu a gurin haihuwar, shi ma wani tankaɗe da rairaya ne. Sannan wani kuma sai bayan an haife shi, ko a ranar ko a makon ko a watan sai ya rasu, wani kuma a cikin shekarar sai ya rasu, wani kuma yana ƙarami ya fara datawa ya rasu. To Ubangiji na ta dai tankaɗa da rairaya. Saboda haka wa'yanda suke kawo matsayin balaga, wato sun wuce tankaɗe da rairaya, hawa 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 hawa. To babu abin da ya wajaba ga baligi mukallafi irin ya la'akari da abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya masa na wannan zaɓe, sannan kuma ya la'akari da jikinsa. Halittu ne iri daban-daban tun daga wannan halaya ɗin, ƙwayoyin halitta, wadda a cikin minti ɗaya ma, a cikin sakan ɗaya mutum yana ƙona sama da miliyan 100 da wani abu a cikin jininsa da sauransu, wanda a minti ɗaya mutum yana ƙona halitta ta kai miliyan 7,000 da ɗaruruwa a cikinsa. Ubangiji yana canja waɗansu, yana ta tarmimin jiki, yana murmure shi, yana gyara shi. Kowace ya tsara mata irin aikin da za ta yi. Alar take taimaka maka wajen shakar iska ya tsara ta, kuma ya shirya iskar da kake sha. A cikin kogi kake, teku kake ta iska kana ta shaƙa, ya shirya maka halittu hawa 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 wanda za su tace. Sai mutum shekara 80 yana shakar iska, amma ba za a ga tarin ƙura ta daskare a cikin huhunsa ba, wanda da babu wannan akalla mutum iskar da yake shaƙa yi shekara 80 a samu kamar kilogram 15 na iska, wanda zai samu kamar kusan kwanan shan ruwa guda 15 wannan. To amma haka ba a samu, ya kare. Sannan ya tsara wa mutum ruwa wanda zai sha, a yi ruwan sama ya fito ya zubo, dan adam ya ji sanyi, tsiro ya fito, ruwan ya zo ya ɗiba a sha, a yi komai. Wanda yake cewa da ya so ruwan sama in za a yi sai a yi ruwan acid, wanda in yi na minti 5 duk abin da yake duniya ragargajewa zai ya lalace, amma kuma ruwa yake wanda yake na daɗi ake sha, a yi ban ruwa, a yi komai da shi. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya tsara abinci iri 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 ga ɗan adam.
Wanda idan ka je kai shuka a gona, abin da ka ɗiba a tafin hannu kawai kan tafi da shi ka je ka shuka, idan ya tashi fito maka da shi sai ka nemi mutane wanda za su taimaka maka. In ka shuka buhu 100 ko ka shuka buhu 1 na shinkafa, to akalla ya baka buhu 100. Ko wannan buhu 100 da ya baka dan ya gajarta maka aiki ne, akalla buhu 300 ya baka. Sauran buhu 200 ya ɓoye su a ciki, sai lokacin da baka da wata wahala sannan ya fito da shi. Domin ka ɗebi shinkafa, ka ɗauki kwano guda ka wanke ka zuba a tukunya an dafa, to in ta hau ta hankuro to ta fi ƙarfin kwano 2, sai dai ta kai kwano 3. Saboda ka kaga ka shuka kwano 1, akalla a ce ya baka kwano 3, ɗaya ya ƙara maka a fili kana gani, kuma guda biyu ya ɓoye maka, sai lokacin zaka ce saka albarka abin ya fito. To shi yasa yake kansa kirari a gurare da dama, sai ce tabaraka tabarakallahu ahsanul khaliqina tabarakallazi bi yadihil mulk. Saboda yawa dan adam abu, dan adam bai san me aka yi ba saboda jahilci, to sai yakan yi wa kansa jinjina da kansa, ya nuna masa fa nayi maka wani abu. To wannan yana cikin abubuwan da Allah subhanahu wataala ya wa dan adam. Sannan abincin yayi shi iri daban-daban daban da dan adam sabanin na sauran halittu. Wata halittar ita kawai nama kawai take ci, wata halittar kawai dusa da ciyawa take ci, amma dan adam ya ci ganye, ya ci ɗanye ganyen, ya ci wanda aka dafa, ya ci nama, ya ci tsaba, ya ci mabunƙusa ƙasa irin su doya da makamantansu. Akwai wanda za a dafa, akwai wanda za a soya, akwai wanda za a gasa, akwai wanda za a ƙame. Sannan ya sa masa yaji da kayan ƙanshi wanda zai zuba a cikin abincinsa. Sannan ya ware masa abin da za a sa masa sukari, ya ware masa wanda za a saka masa gishiri, kuma ya ba wa harshensa ɗanɗano wanda yake ba a sa wa harshe ruwan harshe, ba a sa masa kowane irin ɗanɗano ba, ka bar shi salam, saboda duk abin da ya shiga ya fassara maka. Idan ka kai wani abin a baki ba a sa gishiri, aka sa gishiri sai ga maka bai dace ba. In gishi sukari aka sa sai ya maka bai dace ba, duk zai fitar maka da wayannan. Sannan an yi abincin iri daban-daban daidai da kwabin jikin halittar ɗan adam. Ɗan adam akwai kwaɓi daban-daban da Allah ya zuba a jikin san aka auna shi, to kowanne yana da buƙatar abinci. Don haka Allah maɗaukin sarki ya abincin iri daban-daban, akwai su protein, akwai su taci, akwai iron da ma'adini iri-iri daidai da yana ɗan adam yake, wanda idan babu shi wanda sai ga mutum yana surutu a tsammaci zama taɓin hankali ya taɓa shi, amma ƙarancin abinci ne da irin buƙatun jikinsa da babu. To Ubangiji ya zuba masa abinci iri-iri wanda ya dace da buƙatun jikinsa, kuma ya ba shi hanyoyi na tsara abincin, ya kuma hore masa wuta yadda zai amfani da ita. Haka kuma ita wuta ya hore wa ɗan adam ita yake mu'amala, ya zuba ta ga ta nan birjik, ko ina ka duba daji ne na wuta. In ka dubi daji iya maƙurar ganin ka itatuwa ne, amma wuta ce a ciki. Ya ɓoye ta a ciki don in ya batta kamar da yake barin ruwa a cikin kogi, duniya ba za ta zaune ba. Sannan ya shirya oxygen na duniya da irin awon da in ka kyasa a shana za ta kama. Da zai ƙara wannan digiri ɗin oxygen da ƙwaya 5 da kan mutum ɗaya ya kyasa a shana, misalin birnin Kano gaba ɗaya za ta gobara ta ƙone. Idan kuma ya rage shi da digiri 5, in mutum zai shekara 100 yana ƙyasu wuta ba za ta kama ba. Ubangiji ya auna haka ya sa wa ɗan adam, ya sa ita wutar duniya ta zama rahama ce ba irin ta lahira ba, ɗan adam ya amfani da ita. To ya hore masa wannan. Sannan kuma Ubangiji subhanahu wata'ala in ya samar da abincin nan, ɗan adam ya ci, ya samar da wa'insu na'urori na narka abincin tun daga baki, sinadarin da ya zuba a baki da wanda ya saka a makogoro da uwar hanji da irin aikin ta za ta karɓa abin ta riƙe, mutum ba zai amayar da shi ba, da wacce za ta daidaita shi, da wacce za ta zo ta nika shi, da wacce za kuma ta fitar da shi inda ba a wanda ba a buƙata, da kuma wacce za ta tura shi inda ake da buƙata din, kuma ta zama ba ta iya wato cin kanta da kanta. Sannan kuma ya tsara hanta ita ma, ita kanta akalla malamai sun ce tana da aiki ya kai 50. Sai ta ware abubuwa, idan guba ta shiga sai ta ware a cikin abincin, ba za ta bari ya bi jikin mutum ba. Idan sukari ya yawa sai ta tace shi, ta turo iya gwargwadon da jiki yake da buƙata. Tana da aiki daban-daban ita dai. Koda kuma ta zo ta yi nata aikin, saifa ta yi nata aikin, matsarma ta yi nata aikin. Sannan abinci daga al'arshi kuma ya yanke hukunci na abincin da ka ci, ga rabon kashinka, ga rabon jininka, ga rabon tsokarka, ga rabon komai gaba ɗaya, ya ba mala'ikun al'arshi, su kuma su ba mala'ikun sama, su kuma mala'ikun sama su ba mala'ikun ka wanda suke tare da kai. Wannan abin da yanke na arzikin abincin da zaka ci, shi jikinka zai tsotsa, wanda bai yanke ba shi zaka tsuguna kai bawalinsa, in ruwa ne zaka yi bawalinsa, in abinci ne kai bayan garinsa. Duk Ubangiji ya tsara wa'annan na'urorin suna ta aiki.
Sannan Ubangiji subhanahu ta'ala ya zo ya samar da wata gaba, ita ce zuciya, take harba jini a jikin mutum tun daga kusan kwana 5 da samun cikinsa ko 6 take wannan aikin, ba za ta daina ba sai an fasa kukansa. Ya zo ya zuba masa ƙwaƙwalwa wacce take da tunani da hankali da hangen nesa mai ma'ana, wacce take tattara masa ilimai iri-iri. Sannan duk wata ƙwayar halitta ta jikinsa ya bari tana mutuwa ana sake sabuwa, amma ta ƙwaƙwalwa ya batta, domin inda za ta cire abin da ta sani, in wannan ta mutu shikenan mutum ya zama jahili. Ana in ya fita daga gida, idan ƙwayar halittar kwakwalwarsa ta san gida ta mutu, tun an saka sabuwa bata san gidan ba, ya tafi kenan, ba zai iya koma gidansa ba. Haka wacce ta san matarsa yanzu ba zai iya gane matarsa ba. Duk wani abu da aka yi sai Allah ya sa wannan ba abin da yake taba ta, sai dai in wata larura dan Allah ya mai da mutum ya zama darasi, to sai ya sa wani abu ya same ta. To haka Ubangiji ya yi wa dan adam, ya masa zubin jiki mai kyau, ya masa wannan tsare-tsare, ya bashi wannan hankali, ya kuma masa komai rankaf. Sannan kuma ya aiko masa da annaba alaihi salatu wassalam, suka zo da littattafai wanda za su koya wa mutum. Mu gashi Allah ya kuma da shugaban annabawa cikamakinsa na ƙarshe alaihi salatu wassalam, ya zo da alkur'ani wanda baya canjawa, ya zo mana da tsari na rayuwa wanda za mu arzuta a duniya, mu arzuta a lahira. Ya koya mana dabara ta zaman duniya, nuna mana masoyan mu, ya nuna mana mukiyan mu, ya nuna mana abin da za mu zo mutanen kirki da abin da in mun yi za mu zo mutanen kawai, da kuma hanyar da za mu kauce wa'annan din. To Ubangiji subhanahu wata'ala ya tsara mana wa'annan. Saboda haka babu abin da ya kamata ga ɗan adam wanda ya samu kansa a cikin wannan irin gata sai wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya. Godiya ta farko shine ya yi ka mutum, bai yi ka dabba ba. Sannan godiya ta biyu, bayan ya yi ka mutum ya kuma yi maka lafiya, ya tsara maka ita wadda akwai ƙwayoyi a jikinka na yaƙi da cututtuka. In cuta ta shiga jikinka akwai mayaka na farko za su yi yaƙi da ita, miliyoyi su mutu wurin yaƙin, kai baka sani ba. Sannan idan wa'annan suka gaza, akwai wa'ansu sojojin da ya tsara masu ƙarfi fiye da wa'annan za su fito a ɗauki ba da su suka kasa. Sannan akwai waɗansu sojojin masu artilleries da sauran za su fito a buga da su, sai sun kasa sun zube sun kwanta dama, sannan likita zai iya shiga, kai kanka za ka san baka da lafiya. To kana da lafiya wadda ita ce kake yin komai. Wanda akwai lokacin da Alhajjaji ibn Yusuf Sakafi, wani babban ma'aikacin Bani Umayya a zamanin farko, in zai ci abinci shi baya cin abinci shi kadai, sai ya sa a nemo masa wani talaka ya taho za shi maka, ana zafin rana a dawa, sai a nemo masa zai ci abinci da rana, sai a kawo masa wani balaraban kawai, shi ya ɗauka ma ko ƙarar kwana ce, sai kiransa suka keɓe a shi ma a kawo abinci, sai ce yana gayyatar ka cin abincin rana. Sai ce masa wanda ya fi ka ya riga gayyata ta. Sai ce masa waye? Sai ce Allah, domin azumi nake. Sai ce masa a wannan tsananin zafin rana kake azumi? Sai ce ina yi ne saboda ya mun maganin ranar ta fi ta zafi, ita ce alkiyama. Sai ce masa da za ka yi haƙuri ka ci abincin yau, gobe kuma ka yi azumin, da ina baka shawara. Sai ce to kai kuma na roƙonka abu ɗaya, za ka lamunce min zuwa gobe ba zan mutu ba? Sai ce masa ba ni da wannan ikon. Sai ce to ka banni ne amfani da damar da nake da ita a yanzu, kar ka ɗora ni akan da ba ni da tabbas. Sai ya ƙyale shi. Da aka jima sai ya ce masa kaga ko abincin nan da daɗi. Sai ya ce masa ai daɗin abincin ba tsada ce fananka ba ne, ba kuma gwaninta kukunka ba ne, lafiyar da Allah ya saka maka ce. Duk wanda ya ci abinci ji daɗi ba tsada ce fanansa bace, ba iya gwanintar mai abinci bace, lafiyar da Allah ya bashi ce. Saboda ka sai ya gode wa Allah, ya kuma tsarkake hanyar neman abincinsa. Kar yadda Allah ya bashi lafiya ije ya nemi abinci ta hanyar da Allah baya so, ya kuma ci ya yi wa Allah butulci a wannan. Sannan lafiyar da Allah ya ba mutum ta jiki, ya ji ba inda yake mai ciwo, ba inda darasa ibodarsa, lafiyayyar fata, bai kamata ba ya mace a ce ta dosa karuwanci ya zama shine sana'arta. In ya so sai kuturta ta rufe ta gaba ɗaya, duk wanda ya ganta sai ya tsartar da yau bai mata haka ba. To bai kamata ta yi wa wanda yi mata wannan ni'imar fito na fito ba, ta yi masa butulci. Ɗa namiji bai kamata yi zina ba, wanda Allah ya bashi ƙarfi ya bashi mazakuta domin a haifi ɗa na halak, ɗan adam ya ci gaba, wane gaji wani. To bai kamata ya amfani da wannan damar wajen sabawa Allah subhanahu wataala ba. Yanda Allah ya sa mutum harshe, bai kamata ya zama yana zagin mutane da harshen nan ba, bai kamata yana ɓata mutane da harshen nan ba, bai kamata ya dinga haɗa husuma da wannan harshe nasa, bai kamata ya dinga ƙarya da wannan harshe nasa ba.
Haka kuma ji, bai kamata ɗan adam ya saurari batsa ko miyagun maganganu marasa kyau da shi ba, ya kamata ya saurari abin da Allah yake so. Haka hannunsa ya kamata ya sana'a da shi, ya abubuwan da Allah yake so, ya kauce wa taɓa abin da Allah baya so, ya kauce wa ɗaukan abin da Allah baya so, ya kauce wa dukan abin da Allah baya so. Haka kafa, kar ya taka ya je sata, kar ya taka ya tafi gidan giya, kar ya taka ya tafi gidan mata, kar ya taka ya tafi fashi, kar ya taka ya tafi wa'in sau, domin ni'ima ce Allah ya masa. Shekara 100 mutum zai, amma ba zai taɓa canja kafa ba, amma ba zai san adadin takalmin da ya canja ba. Ya kamata a duba irin wannan, mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan baya ga wannan ni'ima ta lafiya kuma, wanda ya samu kansa musulmi sai wa Allah godiya, ƙarin wata godiyar, saboda ba a musulunta da dabara, ba a musulunta saboda iya bayanin wani, ba a musulunta saboda ganin hujja, ba a musulunta saboda mu'jiza. Domin annaba alaihi wasallam sun zauna da mutane, an ga mu'jiza wacce ta sha hankali, amma ba a musulunta ba. Sai Allah ya zaɓe ka to yake jefa wannan hasken ya buɗe kirjinka, sannan ka shiga addinin musulunci. To wanda ya samu kansa a musulunci sai ya karewa Allah wata godiyar hawa na uku. Sannan kuma baya ga wannan.